Iri-iri mata kuna ina, gani na kuna zo.
Da me ka zo?
Da auren guda ɗaya.
Da wa kake?
Wadda ta fi sona nake faɗa.
Iri iri mata kuna ina, gani na kuna zo. Da me ka zo? Da auren guda ɗaya. Da wa kake? Wadda ta fi sona nake faɗa.
Na ga kin fi haske da kyalkyali ya batun da na yau.
Da ni kake?
Ya kuke raban hankali kuna so ku sani wayo.
Ba ni bace.
Kai abin kamar yaudara amma bari in ƙara koyo.
Sai dai ita.
Na sama na haske. Rabbi tallafan hasken in shiga.
Iri iri mata kuna ina, gani na kuna zo. Da me ka zo? Da auren guda ɗaya. Da wa kake? Wadda ta fi sona nake faɗa. Na fi son ka duba ƙwarai ka bambanta kwai da dutse.
In kwankwasa?
A'a, ba nufi na kenan ba, kai dai ka zage dantse.
In zaɓi wa?
Ai ko ni ka zaɓa ba zan ƙi ba, amma ka zage dantse.
To na ji na sama na haske. Rabbi tallafan hasken in shiga.
Iri iri mata kuna ina, gani na kuna zo. Da me ka zo? Da auren guda ɗaya. Da wa kake? Wadda ta fi sona nake faɗa. Ka ji na ta zancen, to saurare ni in gaya ma.
Faɗa in ji.
Ka san mun yi hira da kai ta sirri rannan da yamma.
Na san haka.
To ya za ka zo gaban wata kana so ka sani kyarma?
Na sama na haske. Rabbi tallafan hasken in shiga.
Iri iri mata kuna ina, gani na kuna zo. Da me ka zo? Da auren guda ɗaya. Da wa kake? Wadda ta fi sona nake faɗa. Iri iri mata kuna ina, gani na kuna zo. Da me ka zo? Da auren guda ɗaya. Da wa kake? Wadda ta fi sona nake faɗa.
Na ji an faɗa wai ina da kyau ga kuɗi gare ni.
Na san haka.
Ina da sutura zan sace yi min kyau in kece raini.
Kwarai ƙwarai.
To ya zan in gane mata don Allah za su so ni.
Kun ji shi.
Na sama na haske. Mafi tallafan hasken in shiga.
Iri iri mata kuna ina, gani na kuna zo. Da me ka zo? Da auren guda ɗaya. Da wa kake? Wadda ta fi sona nake faɗa. Iri iri mata kuna ina, gani na kuna zo. Da me ka zo? Da auren guda ɗaya. Da wa kake? Wadda ta fi sona nake faɗa.
Wannan tashin hankali da me ya kama? Batula kuka take a kaina. Wayannan kuma kullum cikin tashin hankali suke a kaina. To, idan baba bai ɗaga min ƙafa akan wannan uzurin nasa na sai na zaɓi ɗaya daga cikinsu ba, akwai tashin hankali.
Wannan yayan kishiyoyi ne. Duk wadda na zaɓa zai iya kawo rashin zaman lafiya a cikin wannan family. Ta Allah ka zaɓa abin da ya faɗa.